Dukka duka tsayuwar da wata zai yi na Ramadan ya faɗi bai wuce minti 9 ba. Zai faɗi minti 9 mu a nan Najeriya. A Saudiya kuma bayan rana ta faɗi, tsayuwar da wata zai yi ya faɗi bai wuce minti 3 ba. Minti 3 tsakanin faɗuwar rana zuwa lokacin da wata zai faɗi.
Magana.
Malam Gwani Ɗanladi Mai Ismi, barka dai.
To, barka dai Malam Abubakar Ali Bukar MC Arewa.
Ya ƙoƙari, ya jama'a?
A lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aka ji da hidindimu na jama'a, na foundation, da kuma aikin media?
To masha Allah, duka dai gashi nan.
To masha Allah.
Bahaushe yana bikin magaji bai hana na magajiya.
Eh, to kuma gaskiya ne.
Wai akan ana bikin duniya akan na kiyama. To abubuwan da ba sa kariya daga wannan sai wannan.
Eh, to masha To mun san kowace shekara da an ce a lokacin watan Ramadana ya karatu, kukan yi ƙoƙari na wayar ma al'umma kai gurin abin da ya shafi ganin wata, lokacin da za a fara azumi kila, da kuma abubuwan da ya shafi ko kwanaki haka.
To masha Allah. Na'am.
A wannan karan shin ya batun azumi, ganin wata?
Eto alhamdulillah, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Malam Abubakar Aliyu Bukar MC Arewa, wato game da sha'anin abin da ya shafi ganin wata, idan muka ɗauka tun daga shekarar nan wato da ta kama ta hijiriya 1447 zuwa ranar Talata 17 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, za ka ga mun samu kwana 29 ga watan Sha'aban, wato wata na takwas na shekarar hijiriya shekara ta 1447. Wannan 29 shi ya bada ko ya nuna cewar dukkan ƙa'ida ta addinin musulunci da shari'a da umarni daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka samu kwana 29 ga kowane wata to a nemi wata, musamman in aka ce lokacin ibada na azumi, to da ganin wata ake ɗaukar azumi, da ganin wata ake ajiyewa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azizi ya tabbatar: sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, fa in gumma ko fa in gubiya alaikum fa akmilu iddata salasina. Ku yi azumi da ganin wata, ku ajiye da ganin wata. Idan watan ya ɓuya gare ku, ku cika lissafi zuwa kwana 30. To zuwa wannan ranar Talata ta 17 ga watan biyu shekara ta 2026, wacce ta daidai da 29 ga watan Sha'aban, daga farkon Almuharram zuwa wannan rana an samu kwana 236, wanda a ka'ida ta karatun ilimin kimiyya ko a ce ilimin hisabi ana kiran wannan kwanakin da adadin wajaba. To wannan adadin da ya bamu 236 shi ke nuna a ranar za a fara duban wata ko za a nemi jinjirin watan abin da ya shafi Ramadan. Kuma a wannan lokaci idan ka duba tun daga shekaran farko ta hijira har zuwa ranar 29 ga watan Sha'aban shekara 1447, watannin da suka yi nukusani suka yi kwana 29 tara, wata 8,000 ne da 150. Watannin da suka yi nukusani, watannin kuma da suka yi kwana 30 30 tun daga shekaran farko ta hijira har zuwa ranar wannan 29 ga watan Sha'aban na wannan shekarar, za ka ga watannin da suka yi 30 30 wata ne 9,210. 9,210 su suka yi kwana 30 30. To in ka haɗa wanda suka yi 30 da waɗanda suka yi nukusani, zai baka adadin watanni 17,360. Wannan 17,360 ɗin in ka raba ta da 12 shine zai baka shekara 1446 cif cif, sai ka ga wata takwas. Wata takwas ɗin in ka ce Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Sani, Rajab, Sha'aban, wannan shine wata na takwas. To idan muka kalli farawar azumi da ake kamar yadda umarnin shari'a ta bada a nemi wata, idan Allah ya kai mu lokacin da rana za ta faɗi a ranar Talata 17 ga watan February, ma'ana 17 ga watan Fabrairu na shekarar 2026, gobe kenan, za a nemi wata.
Misali
Duk da ganin watan zai yi wahala a ƙa'ida ta shari'a, ko kuma in ce ta ilimin kimiyya, ilimin hisabi, akwai abin da ake kira conjunction, ma'ana muƙarana da ake samu tsakanin rana da wata. Wannan muƙaranar tana faruwa a duniya sau ɗaya ne, sai dai ya zama GMT minus ne ko GMT plus ne. Musamman mu a Najeriya, wannan muƙaranar za ta faru ne misalin ƙarfe 1 da minti 1 na rana. Ma'ana za a samu haɗuwar rana da wata a burji ɗaya. Wannan burjin shi ake ce ma burjin Jadayu, ko kuma in ce burjin Dalu, shine burji na 11. To wannan burjin Dalun a kan digiri 28 za su haɗu da rana da wata daidai ƙarfe 1 na rana da minti 1, kuma a cikin wata munzila da ake ce mata munzilar Farhu Muqaddam, saboda muna da zodiac a burje 12.
Wanda in ka ɗauka da kan Himlu, Sauru, Jauza, Surdan, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadawi, Dalu, Hutu. Su ne Allah ya ce was sama'i zatul buruj. Allah ya rantsuwa da sama ma'abociya buruje wadda da rana da wata suke wucewa. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To waɗannan burujan hanya ne da rana da wata da suke bi, wanda da su ake gane tafiyar rana da tafiyar wata, da Allah ya ce ash-shamsu wal qamaru bi husban, da rana da wata suna tafiya akan lissafi. To manazil mansions kenan da turanci, su kuma masaukai ne na wata da rana. Wata aya tana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu arada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. A cikin surati Yasin Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta adakar urjunal qadim. So waɗannan manzilolin 28 ne, burujai 12 ne. To a burjin da rana da wata da za su haɗu a lokacin da za a samu sabon jinjirin watan Ramadan, misalin ƙarfe 1 da minti 1, burjin shine burjin Dalu, munzilar ita ce Farhu Muqaddam. To daga lokacin da rana ta aka samu sabuwan conjunction kenan, muƙarana ta wata da rana a munzila ɗaya, misalin ƙarfe 1 da minti 1 a ranar 17 ga watan Fabrairu zuwa lokacin da rana za ta faɗi a nan Najeriya, duka duka in ka ce ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5, 6, bai wuce awa 6 ba da wasu 'yan mintoci. Awa 6 nan akalla kamar kimanin digiri 3 kenan. Idan a Saudiya ne, tunda su GMT plus 3 ne, mu muna GMT plus 1, so Saudiya zai zama ƙarfe 3 ne, mu muna ƙarfe 1, tunda suna gaba da mu da awa 2. To zai zama in ka lissafa daga ƙarfe 3 zuwa lokacin da rana za ta faɗi, za ka ga an samu awa 3 ne a Saudiya. So wannan dalili yasa mu a nan Najeriya, bayan rana ta faɗi a ranar 17 ga wata na Fabrairu, wato ranar Talata kenan, 17 ga watan 2 shekara ta 2026, bayan rana ta faɗi, duka duka tsayuwar da wata zai yi na Ramadan ya faɗi bai wuce minti 9 ba. Zai faɗi minti 9 mu a nan Najeriya. A Saudiya kuma bayan rana ta faɗi, tsayuwar da wata zai yi ya faɗi bai wuce minti 3 ba. Minti 3 tsakanin faɗuwar rana zuwa lokacin da wata zai faɗi minti 3 ne. Mu kuma nan a nan Najeriya, bayan rana ta faɗi da minti 9, watan Ramadan ya riga ya gama, ya riga ya faɗi. To shi yasa ganin shi yakan yi wahala, ko zai yi wahala ko da na'ura ko da ainihin ƙwayar ido. To amma da yake su Saudiya suna da wasu kayayyakin aiki masu ƙarfi da wasu hanyoyi da suke bi, ba mamaki su iya ayyana cewar sun iya gani. Amma dai haƙiƙanin gaskiya da ƙa'ida ta shari'a, a ru'ya na ganin hilal na jinjirin wata na Ramadan a ranar Talata zai yi mutuƙar wahalan gaske. Sai dai idan an gani kuma, tabbas sai bana an yi azumi 30.
In an gani Talata.
In an gani Talata an tashi da shi Laraba, to babu makawa, ba abin da zai hana ba a yi azumi 30 ba. Saboda a ranar 29 ga watan Ramadana, Ramadan ɗin ba zai ƙare ba sai a Najeriya sai ƙarfe 2 da minti 23 Ramadan zai ƙare na dare.
Na dare.
Na dare. To yaushe Ramadan ya ƙare har a ce an fita sabon neman watan Shawwal? A Saudiya kuma Ramadan ɗin ba zai ƙare ba sai ƙarfe 4 da minti 23 na dare.
Na dare.
Eh. To ba yadda za a yi. So su kuma duniya yanzu tana tafiya kan ilimin kimiyya da ilimi na haƙiƙa, ba wai kawai da tunani ko a'a hasashe da sauransu ba. A'a, yadda ka san ana bibiyar rana a ga ƙarfe nawa ta fito, ƙarfe nawa ta faɗi, ƙarfe nawa za ta yi zawali, ƙarfe kaza da kaza, so haka shi ma ilimin tafiyar wata yake. Yawwa, ana gane yaushe wata zai kama, yaushe zai ƙare, yaushe zai faɗi, yaushe zai kaza. So saboda haka in dai an tashi da azumi ranar Laraba, tabbas bana ma za a yi azumi 30, sai Juma'a za a yi sallah, ranar Alhamis za a yi azumi 30 kenan. Idan kuma an tashi da azumi ranar Talata, to tabbas ana iya yin an tashi da azumi ranar Alhamis, to ranar Alhamis ita ce 29, ranar Alhamis kuma za a yi, ranar Juma'a za a yi sallah. Ma'ana in an tashi da azumi Laraba, to ranar Laraba ba za a ga wata ba sai ya kai Alhamis, Alhamis kuma 30 kenan. Sai Juma'a yi sallah. In an tashi da azumi Alhamis, to sai ya zama ranar Alhamis ita ce 29, sai kuma Juma'a yi sallah. So wannan shine a taƙaice insha Allah.
Wato dai in dai in aka ga wata ranar Talata aka tashi da azumi Laraba, 18 ga wata.
18 ga wata.
Ya zama kenan azumi 30.
30 za a yi.
Idan kuma aka tashi da azumi aka ga wata ranar Laraba, aka tashi da azumi ranar 19 ga wata.
19 ga wata.
To zai zama za a yi azumi
29, zai zama haka zai kasance insha Allah.
To insha Allah.
Zai to masha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To Allah ya taimaka FC. Muna godiya, alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai.
To masha Allah.
To tattaunawa mu da Malam Gwani Ɗanladi Mai Ismi kenan, wanda kuma na san akwai ƙarin bayani, na san zai posting a page ɗin shi. Akwai Gwani Ɗanladi.
Gwani Mai Ismi Foundation.
Gwani Mai Ismi Foundation.
Masha Allah.
YouTube
Da TikTok da Facebook ba?
Facebook gaba ɗaya.
To alhamdulillah.
Ƙarin bayani.
Masha Allah. Muna godiya.